Ya ce ya yi mafarkin wata mai nono ta shigo masallaci haka, tana zuzzuba wa mutane nonon suna saya, suna ana dama musu suna sha. Ana cikin haka kuma sai wasu a masallacin suka miƙe da ci mata mutunci a ita wannan mai nono. A ƙarshe shi ya tsaya ya hana ci mata mutuncin da ake yi, kuma ta ba shi kyautar nonon bai karɓa ba. Ya ce ba ya yi don ta biya shi ba ne, kuma da ƙarshe sai zama sai nonon ya ɗan tattaɓa hannunsa sai yake lashewa. A shi wannan kawai bayanin da mafarkin nasa yake tafa da shi shine zai yi aiki da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne nan gaba. Ma'ana kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin wani hadisi yana cewa wanda ya hana cin mutuncin ɗan uwansa, Allah subhanahu wa ta'ala zai juyar da fuskarsa daga wutar jahannama, ba zai shiga wuta ba a ranar tashin alƙiyama. Ma'ana dai man radda an irdi aqihi radda Allahu an wajhihi nara yawm alqiyama. Manzo Allah ya ce wanda ya kare cin mutuncin ɗan uwansa, Allah zai kare fuskarsa daga shiga wuta ranar tashin alƙiyama. Don haka wannan albishir ne ga shi wannan mutumi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye shi daga shiga wutar jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala zai dawo da shi, zai ba shi aljanna insha Allahu rabbi, kuma zai samu wasu abubuwa na farin ciki a cikin rayuwarsa. Wannan shine, wallahu a'lam.
Na'am. Shi kuma wannan mutum ne ya yi mafarki.